Ga jerin matsaloli guda 10 waɗanda suke damun ƙasar mu Najeriya sosai sosai, wanda in dai kana cikin ƙasar nan ya kamata ka san wa'annan matsalolin da wanne ne kuma kai kake ganin ya fi damun ka. A lamba na 10 muna da matsalar tattalin arziki, wannan abun ya damu wannan ƙasar sosai. Kana a lamba na 9 muna da lalacewar hanyoyi, wannan ƙasar ba mu da hanya, hanyoyi duk sun zama wani iri. A lamba na 8 kuwa muna da matsalolin lafiya, ina nufin fa asibitoci a wannan ƙasar ba a cewa komai, musamman asibitocin gwamnati, wani ma in ka shiga hankalinka sai ya tashi. Sai kuma a lamba na 7 muna da matsalolin ilimi, harkan ilimi dai a wannan ƙasar, harkan ilimi wani abun sai ka je makarantun ƙauye. A lamba na 6 kuwa muna da rashin wutan lantarki, wannan ƙasar fa wutan lantarkin mu ya zama abin da ya zama, babu wutan lantarki kwata-kwata, ana fama ba na wasa ba. Ita ma kankanta babban birnin tarayya Abuja tana fama da rashin wuta fiye da duk yanda kuke tunani. Sai kuma a lamba na 5 muna da hauhawar farashin kayan da abubuwa ke hawa-hawa a wannan ƙasar ba a cewa komai. Man fetur yanzu fa sai ka kai kake iya siyan 1 lita. A lamba na 4 kuwa muna da cin hanci da rashawa, wannan dai ya zama ruwan dare a wannan ƙasar, ana yin shi ne bil haƙƙi da gaskiya. A lamba na 3 muna da rashin aikin yi, matasa da dama sun gama karatu ko babu aikin yi, in aka ce za a ƙirga su sai sun kusa rabin ƙasar. Inda a lamba na 2 muna da talauci, talauci ya addabe mu sosai sosai, ina ga muna ɗaya daga cikin ƙasashe ma da suke da yawan talauci a nahiyar baki ɗaya. Sai da ƙarshe a lamba na 1 muna da rashin tsaro, rashin tsaro, rashin tsaro, rashin tsaro. Ni na rashin tsaron nan sai in ce arewacin Najeriya ne kaɗai. Sai nake ganin fa duka wa'annan matsalolin 10 fa sun ta'allaka ne da abu guda ɗaya, da abu guda ɗaya zai canja ya gyaru da shi kenan. Kai a naka tunanin menene wannan abu guda ɗaya wanda idan muka same shi nagari, muka samu wannan abun yayi kyau, komai guda 10 nan za su canza su koma daidai?